Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya kaddari haɗuwarmu da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke nan cikin Jimeta a jihar Adamawan tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya taimake su, Allah ya ji kan malam da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan maluman sunna magabata a cikin wannan aiki, Allah ya kai ladan kabarinsu. Muna addu'a ta musamman ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, iyayenmu malamai da shugabanni da limamai, musamman shugabannin addinin musulunci da ke wannan jiha, musamman kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa. Muna addu'a Allah shi ƙara yi mana jagora, ya taimake mu, ya taimaki dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa don yi wa littafin Allah hidima, musamman jami'an tsaronmu da 'yan jaridunmu da 'yan kasuwanmu da kuma ɗaiɗaikunmu da kuma uwa uba kwamitin tafsiri na wannan jiha. Muna addu'a Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Allah muna roƙonka albarkacin wannan littafi naka da muke karantawa a waɗannan kwanaki masu daraja, goman ƙarshe na Ramadan. Ya Allah, ka san buƙatar kowa a cikinmu, Allah ka biya mana. Allah ka yaye mana dukkan kunci da baƙin ciki, ka dawamar da zaman lafiya a wannan yanki namu. Muna cikin wannan sura ta Suratul Furqan, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Don haka alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki bayan gabatar da yanayin yadda mutane sukan riƙi son zukatansu su zamo abubuwan bauta a gare su, Allah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin kaga wadda ya riƙi son zuciyarsa ya zamo shine ubangijinsa wanda yake bautan son zuciya? To waɗannan da suka riƙi son zuciya ya zama abin bauta gare su, ai kai ɗin nan baka isa ka zamo mai kiyaye su daga barin fita daga yi wa Allah maɗaukakin sarki wato biyayya ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki in ya tashi azabtar da su, to babu wanda ya isa ya dakatar da shi ko ya hana shi wannan aiki na ainihin azabtar da waɗanda suke masu bautan son zukatansu. To sai Allah ya ce, am hasibta, ko kuwa kana tunani ne, anna aktharahum, cewa mafi eh?
Am tahsab, am tahsab, am tahsab, am tahsab.
Na'am, am tahsabu, shin kana ainihin tunani ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna aktharuhum, cewa mafiya yawan su yasma'un, ay yasma'un alhaq, shin kana zaton duk abin da ake faɗan nan na gaskiya ka ɗauka cewa suna ji ne?
Na'am.
Ai jin da suke masa ji ne kawai na ya shiga kunnen dama ya fita kunnen hagu, amma ba ji ne na karɓa ba, saboda haka ba sa ji. Au yaqilun, ko kuwa kana tunanin suna ainihin hankalta, suna hankaltar gaskiya bayan sun ji ta su karɓe ta su yi aiki da ita? A'a, sai dai kawai suna ganin bakinka yana motsi, suna jin irin abin da ke fitowa daga bakinka, amma ba su fahimtar abin da kake faɗa, don da zuci ake fahimtar dukkan abin da zai amfani mutum. To su kuma zukatan nasu Wato Allah ya yi toshiya a kanta saboda ta zama abin bautansu ba Allah ba. Kuma Allah ya hana gaskiyar ta ratsa cikin kirazan nasu, balle su jita su karɓe ta kuma su yi aiki da ita. Allah ya ce inhum, ai su waɗannan da kake ganin su ɗinnan, ai mahum yafhamul haq, ba su kasance suna fahimtar gaskiya ba, illa kal an'am, yadda ka san dabbobi haka suke. Allah ya sauwake. Wato ma'ana kal baha'im, kamar dabbobin gida. Dabbar gida ba ta hankalta, tana zaune da mai yanka ta, tana zaune da mai kashe 'ya'yanta, kuma kullum tana bin shi saboda tsananin rashin hankali. Amma kaga dabbar daji, ita da ta hango mai farautarta ƙara gaba za ta yi. To saboda haka duk wanda ya riƙi son zuciyarsa ya zama abin bauta a gare shi, to yadda ka san dabbar gida, yau a yanka ɗan uwanta a gabanta, gobe a kira ta kuma ta zo, inda aka yankan nan ba za ta gudu ba. Allah ya sauwake.
Amin.
Saboda haka balhum adallu sabila, a'a, ai sun mafi dabbobin bacewa daga hanyar Allah madaukakin sarki, saboda ga hujjoji bayyanannu waɗanda ya kamata su gane cewa karɓan waɗannan hujjoji da yin biyayya a gare su to shine abin da zai amfane su. Kin an aiki da kuma sauraron abin da ake karantar da su ko ake kiransu zuwa gare shi shine abin da zai cutar da su. To kaga ita dabbar ma, ko ta gidan ce ko ta dabbar ce, idan ana kiranta akan ta zo ta ci abinci, za ta zo, kuma ta san mai bata abinci, ta san wanda yake zai rinka lallashinta yana shafanta. Amma shi wanda ya riki son zuciya fa ya fi dabbar ma ɓacewa, don saboda shi abin da ma zai amfane shi baya fahimtar wannan abin. Allah ya sauwaƙe. To saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga illar bin son zuciya kenan. Mutum kawai ya dage cewa shi duk abin da ya masa daɗi shi zai bi, ko da ba shari'a ba ne. Wannan bai dace ba, kuma alama ce ta rashin hankali. Tunda su dabbobi Allah bai ba su hankalin da ya ba wa bil'adama ba. To abin da ke bambancewa tsakaninmu da su shine wannan hankalin da kuma fahimtar abin da zaka karu da shi da kuma gudun abin da zai cutar da kai. To su suna da wannan, amma shi mai bin son zuciya bai da wannan. Kaga sai kenan gara ma dabba da shi. Allah ya tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ألم ليلا.
Allah ya ce alam tara, shin baka yi dubi ba, ila rabbika, zuwa ga aikin da ubangijinka ya aikata? Ai alam tanzur ila sun'i rabbik, baka yi dubi ba zuwa ga aikin ubangijinka, kaifa madda zil, yadda Allah ya shimfiɗa ainihin inuwa. Ga inuwa nan shimfiɗe, zaka ganta ainihin wato ba'da tulu'il fajr, bayan ketowan alfijir, wa qabla tulu'i shams, bayan wato ainihin kafin wato ba'da tulu'i shams, bayan rana ta fito, a tulu'il fajr, bayan alfijir ya keto, wa qabla tulu'i shams, kuma kafin fitar rana. Yaya kake gani bayan sallan asubahi? Rana bata fito ba amma gari ya waye. Lokacin akwai zafi ko ana zafi a lokacin, to ai babu rana. Saboda haka inuwa ce shimfiɗaɗɗiya daga wa? Daga Allah maɗaukakin sarki. Min al-mashriqi, daga ainihin wato mafitar rana, ilal maghrib, zuwa ga ainihin mafaɗarta. Allah ya ce wannan inuwan da ya shimfiɗa ga ta nan, walau sha'a, da Allah ya ga dama, la ja'alahu sakinan, ai da ya bar wannan inuwan da'iman yana nan ya tsaya cak, sai kaga ana ta inuwa babu rana. In Allah ya ga dama sai ya bar muku wannan inuwa din. La shams ma'ahu, babu rana tare da shi, inuwa ce kawai a shimfiɗe. Kamar misali in aka yi ruwa ko kuma girgije ya sauko, ranar ma sai ka neme ta ka rasa. Gaba ɗaya ana cikin lumshi, babu zafi, ga inuwa a shimfiɗe. To inda Allah ya so da rayuwar ma gaba ɗaya ya yi ta inuwa ce shimfiɗe, ba za ka sake jin garjin rana ko zafinta ba. Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila. Allah ce sai muka sanya ainihin wato rana ta zamo wato ainihin ita ce sanadi na ainihin samuwar Wannan ainihin wato inuwa ɗin nan, jama'a, ya ake a gano inuwa? In akwai rana. Idan da rana nan ake sanin akwai inuwa ko? Nan kuma ake sanin amfanin inuwa. To haka Allah ya ga dama. Idan rana ta koro mutane ko dabbobi, sai suka ga wata bishiya wacce ta tare musu wannan ranan, me suke cewa? Bari mu je gindin inuwan can. Ko kuma su je su tarar da wani gini ko wata rumfa da aka yi, sai su shiga karkashinta don me? Don su samu inuwa. Wace inuwa? Inuwar da inda babu wannan abin to da rana ce suke karkashinta. Don haka ranar ita ce dalilin samuwar inuwa ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Allah ya ce sa'an nan kuma kababnahu, sai muka rinka ainihin wato damƙarta, muna kame ta a hankali a hankali, muna tafiyar da ita ilaina zuwa gare mu, qabdan yasira, ainihin damƙa ko kuma kamu wanda yake a hankali sannu sannu. Cikin hankali zaka ga idan ranar ta fito aka samu inuwa, a hankali ranar tana tafiya inuwan yana ƙaruwa, ranar tana tafiya inuwan yana ƙaruwa. Idan rana ta faɗi kuma sai a dawo gaba ɗaya babbar inuwa, dare kenan. Wa yake wannan? Allah. Don me? Don mutane mu hankalta mu gane cewa waɗannan na daga cikin manya-manyan ayoyinsa, ma'ana dalilai ne masu girma da za mu gane matsayin Allah Maɗaukakin sarki, mu kaɗaita shi da bauta, kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta. Amma fa ba kowa ke gane haka ba sai mai hankali, ba kowa ke gane haka ba sai mai zuciya wacce take iya jin gaskiya, ta ga gaskiya kuma ta karɓi gaskiya. Zukatan suwa kenan? Zukatan muminai. Amma duk da wannan misali da Allah ya buga, su kafirai kullum son zukatansu suke bi, waɗannan abubuwa manya-manyan dalilai ba sa zamowa ayoyi ababen lura a gare su. Ba su luran kawai su ne muminai. Allah ka dawamar da mu a cikin bayinka na ƙwarai muminai. Allah ya ci gaba da cewa,
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
to sai Allah maɗaukin sarki kuma ya kawo mana waɗansu ayoyi waɗanda su ma suke ƙarfafar wato kaɗaituwarsa maɗaukaki shi kaɗai, kuma su zamto wa'azuzzuka gare mu, domin kowanne daga cikinmu yana shaida waɗannan ayoyin, yana shaidawa da jikinsa, yana shaidawa da tunaninsa, yana shaidawa kuma da lokacinsa, don babu wanda ya bari a cikinmu. Allah ya ce, wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasa, kuma Allah ɗin nan wanda ake nufi ku kadaita da bauta shi kadai, shine wanda ya sanya muku dare ya zamo ainihin wato sutura a gare ku. Dare sutura ne, 'yan uwa musulmi. Wani abin da ya aikata da rana ba zai iya, abin da ya aikata da daddare ba zai iya aikatawa da rana ba. Sa'annan idan daren yayi, zaka iske ya lulluɓe komai, ya rufe komai, kamar dai kai ka sa tufafi wanda zaka suturce al'aurarka da shi. To dare wato ainihin Allah yana rufe duk wani abu ya zamo ya yi masa sutura gaba ɗaya. Wani abin ba don dare ba, idan aka nuna maka shi da rana baka isa kallonsa ba. Sa'an nan kuma yanayin da mutane suke kasancewa ko a gidaddajinsu ko a cikin ɗakunansu inda daddare ne, to babu shakka sai dai a bar Allah aikinsa. Amma da rana, ko da a gidajen nasu ne, ba za su iya kasancewa cikin irin wannan yanayi ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wannan masu batan, kuma ya sanya mana ainihin wato barci ya zamo istirahan la'abdadikum, wato ya zamo hutu ga jikunanku. In aka yi gwagwarmaya da rana, aka yi faɗi tashin neman abinci na halal, aka yi ayyuka, aka je aka dawo, ga dare ya yi, sai a yi mai, sai a kwanta bacci. Akwai abin da duk abin da ka ci da duk maganin da ka sha ba zai ka maka sauƙi a jikinka ba, ba abin da yake maganinsa sai bacci. Shi yasa kake gani idan mutum ya rasa bacci, to sai ya biya bashin baccin nan dole. In ba haka ba kuwa Za a nemi wani abu ko cikin hankalinsa a rasa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, musamman waɗanda shekarunsu suka fara nisa daga shekara 50 da wani abu har zuwa sama, to yana da kyau kowanne cikinmu ya rinka ba wa kansa lokaci na bacci. Idan ka dubi ƙur'ani ya yi magana a kan lokacin ƙailula ko? Wato siesta, baccin rana. Kaga sai ka ɗauka cewa ai wani abu ne wanda yake kawai na masu jin daɗi, to ba haka lamarin yake ba. Akwai hikima a cikin yinsa. Dalili shine idan jikinka ya ainihin wato wasu abubuwa baƙi sinadarai suka shigo masa, babu yadda za a yi ko ta hanyar numfashi ka fidda wannan abu. Shi abun ya kai ga ƙwaƙwalwa, sannan kuma akwai jiyoji masu yawo tun daga ɗan yatsan mutum har zuwa kwakwalwarsa, duka suna tsirgawa, aiki suke yi cikin awanni 24. To babu abin da zai samar musu da sauƙi sai bacci. Don haka kun ga kenan likitanci a musulunci, duk likitan da yake musulmi ne kuma ya karanci musulunci, za ka ga tsarinsa wajen ba da magani da kula da mara lafiya ta sha bamban da wanda ba shi ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, barci wani abu ne wanda yake ƙara lafiya. Aƙalla ko ba komai ka samu lokacin da za ka yi ƙailula ɗin nan. Yawanci za ka samu wasu sukan yi shi ne bayan sun tafi gona sun dawo, kafin a yi sallan azahar zai ɗan rintsa ko da na awa ɗaya ne. Wasu kuma sai an yi sallan azahar ɗin, kafin a yi la'asar za su ɗan rintsa ko da na 'yan mintoci ne ko awanni, sannan kuma su tashi su yi sallar la'asar. Kaga jiki ya samu sassauci, ƙwaƙwalwa ta samu natsuwa, an rage mata nauye-nauyen da ke cikinta. Balle uwa uba baccin dare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani yake nuna cewa shi gwarzo ne a cikin masu ibada, yake cewa shi gaba ɗaya in dare yayi ba zai yi bacci ba, zai ta tsayuwar dare, yayi ta sallar nafila, yana ta neman yardar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da shi bayan ya gindaya masa abubuwan da suke da haƙoƙi a kansa, to jikinsa ma yana da haƙƙi a kansa. Shine ya samu lokaci ya rinka hutawa, yana ainihin sararawa, yana ainihin samun bacci. Saboda me? Saboda garin neman wato gyaran gira a rasa ido. Kai ka je kana tsayuwar dare, ka hana idon ka bacci ko don buƙatar ka ko don buƙatar waɗansu, ƙarshe sai a neme ka a rasa ka. To in kai kwana ɗaya ko biyu baka yi bacci ba, ai za ka rinka sakin hanya ko wajen magana. Allah ka tsare mu. Saboda haka akwai hikima ƙwarai da gaske. Allah ya ce kuma muka sanya ainihin barci wato ya zamo ainihin wato hutu ne ga jikunan mu baki ɗaya. Waje alan nahara nushura, kuma muka sanya yini ya zama lokacin da ake watsuwa don neman abinci. Idan aka ce gari ya waye, an tashi daga bacci, an yi sallah, an karya, kowa ba sai ya kama gabansa ba. Mai zuwa gona ya tafi gona, mai zuwa ofis ya tafi ofis, makiyayi ya tafi wajen kiwonsa, ma'aikaci ya tafi ko ina za ka je dai, ka je a watsu a ban ƙasa, a je a nemi halal, a nema daga falalar Allah, sannan kuma a yi ƙoƙarin tattalin yadda abin da duk zai shigo cikin ciki ta hanyar halal ne. Wannan duk suna daga cikin ayoyi manya-manya waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin sanya mana, wadda kowa ya san wannan. In ma bai sani ba, ya sani, sai dai ƙi cewa ya sani ɗin, amma jikinsa ya tabbatar masa da cewa ya sani. Waye baya barci? Kuma barcin yakan shawarce ka ne cewa za ka yi bacci, ba sai dai ka ji ka kawai kana an gaje ba. Allah ya sa mu dace. To amma duk da haka ‘yan uwa musulmi, barcin kuma har yanzu akwai ladubbansa. Daga cikin ladubban barcin nan musamman gare ka musulmi, wallahi kada mu sake ya ‘yan uwa musulmi, kawai lokacin da barcin ya zo ɗaukan mu muna hira wacce take mara amfani. Za ka iske mutane lokacin da suke hira mutum bai da alola, Wani ma bai da cikakken tsarki balle alwala ɗin. Wani kuma zai kwanta ne kawai yadda ka san an jefar da dami rigijib, ba addu'a. Allah ya sauwaƙe. Shi yasa kuke gani ‘yan uwa musulmi wasu sukan gamu da matsaloli a baccinsu. Wannan don mu gane cewa addinin musulunci ba abin da ya rage, ba abin da ya bari. Ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Idan za ka yi kwanta bacci, aƙalla koda da janaba a jikinka ka kwanta da alwala, sannan kuma ka yi addu'a. Bayan ka yi addu'o'in nan, duk addu'an da ta sawwaka maka, aƙalla ka karanci ayatul kursiyu, ka karanci amanar rasul. Wasu suna cewa ka karanci hadda qul ya ayyuhal kafirun. Saboda me? Saboda sura ce wacce take barranta ka daga barin shirka. Kenan daren ya same ka, za ka kwanta kana mai cika da tauhidi. Sannan ka karanci, bayan ka karanci waɗannan, sannan ka haɗa tafukanka guda biyu zuwa ga bakinka, ka karanci qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe kafa uku. Ka karanci kul a'udhu bi rabbil falaq sau uku, ka karanci kul a'udhu bi rabbin nas sau uku. Iskan yana tofuwa a cikin tafukanka, ka shafe jikinka tun daga tsakar kanka har zuwa ƙasan ƙafafuwanka. In za ka kwanta ɗin kuma, ka kwanta a gefen dama, kuma ka kwanta da bismillah, kuma ya zamana ƙarshen maganarka da kai bayan bismillah ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Me dalili? Saboda daga cikin addu'o'in da za ka yi, ruwayoyi sun tabbata, amma ga ɗaya daga cikinsu, cewa in za ka kwanta ka ce bi ismika rabbi wa ba'atu janbi wa bika arfa'u, fa in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadika salihin. Shikenan sai ka kwanta bayan ka yi kalmar shahada. Ma'anar wannan, bi ismika rabbi, da sunanka ya Ubangiji madaukakin sarki Allah mahalicci na, wada'tu janbi, nake sanya sashe na akan wannan wurin kwanciya, wannan shimfiɗatawa. Fa in amsakta nafsi, idan lokacin barci na ya Allah, dan akan zare ran bayin Allah a lokacin da suke barci, in aka fitar da raina, fa in amsakta nafsi, in ka riƙi raina bata dawo jikina ba, ma'ana na yi ta zarce daga bacci, mutum ya zarce zuwa ga mutuwa, faghfir laha, Allah ka gafarta wa raina. Kaga kana wa kanka addu'a kenan fa kana raye, kuma addu'an mamata. Sai ka sake cewa wa in arsaltaha, kuma ya Allah idan ka aiko da ita, ma'ana ka dawo min da raina a jikina, ban mutu ba sakamakon wannan barci na farka, fa fazha, Allah ka tsare mun ita, Allah ka kiyaye rayuwata, bima tahfazu bihi ibadika salihin, da abin da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. Don Allah ku duba a cikin lafuzan addu'an barcin, kayi addu'a cewa ko da ka mutu sakamakon wannan bacci Allah ya gafarta maka, kuma kayi addu'a ko da ka tashi sakamakon baccin nan to Allah ya tsare ka. Don Allah addu'an nan bata game kowanne ba, ta game. To amma abin da zai baka mamaki, yawancin mutane zaka iske wasu a gida ana hira da 'ya'ya da mata da mai gida gaba ɗaya, kaga mutum yana jin bacci kawai garin kallon sai ya bige da bacci, babu addu'a. Shi yasa kuke gani waɗanda ba musulmi ba yawanci zaka ga a gidansu yaro ƙarami in ana hira bacci ya fara kama shi, sai a ce a yi addu'a na gaba ɗaya. In suka yi addu'an nan na gaba ɗaya, to shikenan, ko in dai aka yi addu'a sakamakon baccin wannan yaro na gaba ɗaya, to alaban shi kowa ma wanda bacci ya kama shi kuma ya je ya kwanta, ai an yi dai addu'ar. To amma wallahi zaka iske wasu daga cikin gidajenmu, wani kalmarsa ta ƙarshe da ya furta ta, bacci ya ɗauke shi, ashar ne wallahi. To me kake zato in ya zarce? Ya cika da ashar kenan? Allah ka tsare mu. Saboda haka barci a gare mu hutu ne. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Na'am.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Har yanzu ga wasu alamomi da za mu ƙara sanin Allah kuma mu ƙara yin imani da shi Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-amina ne.
هو الذي أرسل الرياح.
Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah shine wanda yake aiko da ainihin iska. Iskan nan ta zo tana ainihin yin bushara kafin saukar rahamarsa. Ma'ana, shin jama'a, idan ana cikin zafi ko kuma ana buƙatar ruwan sama, hadari ya ɗauru sai aka fara iska, wannan bushara ce, ana muku albishir ne cewa to insha Allah ruwa zai zo. Kaga rahamar Allah yana cikin ruwa. Don haka iskan nan wato ɗan saƙo ne na Allah mai gaya muku cewa insha Allahu Allah zai saukan muku da rahamarsa. A cikin rahamar nan na ruwan sama da yake saukarwa kuke samun abincinku, kuke samun abincin dabbobinku, kuke samun arzuka da yawa daga sama. Saboda haka Allah shine mai wannan sifa ta saukar da rahamarsa. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kuma Allah shi yake saukarwa daga sama ruwa wanda yake ainihin mai tsarki, mai yawan tsarkakewa. Ruwan sama, sinadaran da ke cikinsa Allah kawai ya sani. Idan ka duba, mun sha buga misali, ka tambayi manoma rani, masu gonan lambu, waɗanda suke shayar da amfanin gonansu da rani ba da ruwan sama ba. A cikin gonan nasu za ka iske ko da za su yi wata 2 ko wata 3 suna noman rani, suna ban ruwa ko da jigo ko da inji ko ma da menene, za ka iske akwai ciyayin da ba sa tsirowa. Amma idan aka saukar da ruwan sama sau ɗaya kawai, ya je gonan nasa sai ya ga abin mamaki. Ciyayin da da ko ganyayyakin da da ba su tsiro ba lokacin da yake shayar da ruwa na rani ba ruwan sama ba, to yau da aka samu ruwan sama sau ɗaya ko sau biyu, zai ga ciyayi, bakin ciyayi sun tsiro da yawa a cikin gonarsa. Ba a ganin haka? Kaga wannan akwai hikima, akwai asrar daga cikin ruwan sama. Arzuka da yawa suna cikin ruwan sama. Sannan kuma yanayin ruwan shi kansa, wato wasu abubuwa na sinadarai, inda za ku samu waɗanda suka san kimiyya na tace ruwa, a ce chlorine kaza ne a cikin ruwan, a ce kaza ne a cikin ruwan da makamantansu. To inda za a ɗebi ruwan sama da ruwan da ba na sama ba a yi bincike a kansu, to irin sinadaran da ke cikin ruwan sama ya ninka fiye da ninkin ba ninkiya fiye da wanda ke cikin ruwan da ba ruwan sama ba. Kaga wannan ikon Allah ne. Saboda in ka lura, yawancin ruwa da ake sha a wasu ƙasashe ko a wasu garuruwa, za ka samu ruwan da muka sani dai ne ake ainihin wato tara shi a sarrafa shi, ruwan ƙazanta ne wani, amma za a mai da shi ruwa ne ruwan garai. Saboda me? Saboda sinadaran da za a zuba don tace wannan ruwan. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa musulmi, wannan duka yana gwada mana ne cewa lallai kimiyyar Allah sai dai a gani a kwaikwaya a wajensa. Kuma abin da Allah ya yi, wato asirran da ke ƙunshi a ciki, ba wanda ya sani sai shi kaɗai. Allah ya ce ruwan nan da yake saukarwa daga sama fa mai tsarki ne, kuma mai tsarkakewa ne. Allah ya sa mu dace. Yanzu ko ruwan da muke sha, ai akwai ruwan da zaka ji an ma rubuta maka cewa shi wannan ruwan na musamman ne, bai da ɗanɗano in ka sha shi. Wani kuma zaka ji shi yana da daɗin sha.
Har ƙanshi ƙanshi yake yi. To haka al'amura suke. To waɗannan duk Allah yana gwada mana da cewa shi wannan ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama, za ka sha, dabbobinka za su sha, amfanin gonanka zai sha, za ka yi ibada da shi, ka yi alola, ka yi wanka, sannan kuma za ka ainihin wato ajiye shi ta yadda zai zauna a cikin ƙasa ko da bayan ba a ruwan na sama, shi ma ya zamo wani abin ajiya wanda kuma za a yi amfani da shi. Wa ya saukar da shi daga sama? Allah ne. To shine Allah yake ƙara gwada mana matsayinsa na wannan aiki da ya yi don mu ƙara kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce muna saukar da ruwan nan daga sama ne linuhiya bihi baldatan mayyita, don mu ainihin raya ƙasar da take busasshiya, ke kasasshiya. Yanzu misali a guraren da ruwan sama bai riga ya sauka ba, idan ka je gurin a irin wannan lokaci za ka ce gaba ɗaya ƙasar ta mutu, saboda ba za ka ga komai da zai nuna maka cewa akwai ni'ima ko tsiro a wajen ba. Amma da ruwan sama da Allah ke saukarwa, da an samu ruwa sau biyu ko sau uku, damuna ta yi nisa, inda za ka je abin sai ya baka mamaki kuma ya baka sha'awa. Sai ka ce ba gurin da ka taɓa zuwa ba ne kwanakin baya, babu alamar cewa akwai wani tsiro a gurin a lokacin da ƙasar take mace. To da wannan ruwa ne da Allah yake saukarwa, Allah yake rayar da ƙasar da take ta riga ta mutu. Allah ya ce wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Kuma da wannan ruwan ne muke ainihin wato shayar da mafiya yawan abin da muka halitta na ainihin wato mutane da kuma dabbobi. Dabbobinmu ruwan sama muke sha, ko da ruwan a ƙasa aka samu daga saman ya sauko, watakila aka yi masa dam, watakila ainihin wato ya taru har yake gangarawa zuwa rafuka da ainihin tafkuna da makamantansu. Allah ya ce da kuma mutane masu yawa duka muna shayar da su ne daga ainihin wato ruwan sama wadda yake Allah yake saukarwa, wadda ni'imomi suke ƙunshi a ciki da kuma arzuka da yawa daga mahaliccinmu shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ci gaba da cewa
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce wala qassarnahu bainahum, hakika mun hore shi a tsakaninsu, yani almatar, ma'ana shi ruwan nan kasamnahu, wato kasamna aman ba'da amin, wato muka ainihin wato rarraba shi, muka ainihin wato saukar da shi shekara bayan shekara, kowace shekara sai an yi ruwan sama. Akwai kuma lokacin da za a ce ba ruwan ake yi ba, don saboda wasu guraren idan ruwan ya zama mustamirra, ma'ana aka ci gaba da yinsa babu ɗaukewa babu ƙaƙƙautawa, to su kuma zai iya jawo musu musiba ko bala'i. Saboda haka Allah ya ce mun ainihin wato hore shi a tsakaninsu, muka ainihin wato sarrafa shi liyadhakkaru, domin su zamo suna tintintini, ma'ana suna tunani, suna hankaltan abin da muka yi na ayoyi. Saukar ruwan aya ne, lokacin da ake saukar da ruwan aya ne, lokacin da ruwan wato Allah ya gama saukar da shi, wato ma'ana za a ainihin girbe amfanin gona, shi ma aya ne. Sai wani lokaci kuma sai wani shekara in Allah ya kai mu, sannan Allah ya sake saukar da ruwan. Duka waɗannan ababen lura ne, amma ga suwa? Ga mutane masu zukata na fahimta, ga mutane masu hankali, ga mutanen da suka yarda da cewa bayan mutuwa akwai tashi. Allah ka sa muna daga cikinsu. Saboda haka duk wannan Allah yana yi ne don mu ƙara gane matsayinsa, mu kaɗaita shi da bauta, kada mu haɗa shi da kowa cikin bauta, don duk wanda za ka kama ka yi masa bauta bai yi kusan abin da Allah ya yi ba. Duk abin da zai sai dai ya kwaikwayi Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa fa'aba ko
ولو شئ
إيه، فأبى أكثر الناس.
fa'aba aktharun nasi illa kufura. Amma duk da waɗannan misalan da Allah yake bugawa kuma yake gwada mana ayoyinsu mabayyana ga sunan wannan bayan wannan, amma fa mutane su ne kafirai, wato ainihin waɗannan da ba su da tunanin nan, waɗancan da ba su da hankalin nan, wato suka ƙi karɓan wannan gaskiya illa kufura, sai dai kafirci kawai. Ai lam yaqbalu, ba sa karɓan abin da ake gaya musu na gaskiya da misalan da ake buga musu, akan kafircin nan su bari su dawo bautan Allah Maɗaukakin sarki, sai suka yarda da kafircin shi za su yi ta yi har su gangara cikin azabar Allah. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Na'am.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
To anan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara tabbatar da daraja da matsayi da martaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun anan duniya har zuwa lahira. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana cewa walau shi'ina, wallahi da mun so, da mun ga dama, in ji Allah, laba'athna fi kulli qaryatin rasula nadhira, da mun aika ma kowace alƙarya da mai gargaɗi, kowane gari da annabinsu, kowane gari da annabinsu. Yanzu misali a tsarin a zamantakewa mata mu ta 'yan adam, shin kowane gari akwai shugaban ƙaramin hukuma ne? Eh? A'a, ba kowane gari ba dai, sai dai a ce kowace karamar hukuma. Kowace karamar hukuma akwai shugaban karamar hukuma. A ƙarƙashin karamar hukuma akan samu garuruwa da yawa. To in aka ce gari kawai, kowane gari yana da karamar hukuma, ai 'yan wasu garin ba za su je wasu garin ba, saboda tsarinsu ya bambanta. To saboda haka da suke gwada cewa ai in Allah yana nufin mu yi imani da kai, da sai ya aiko tare da kai mala'ika ya rinka ƙarfafa ka, ko kuma da mun gan shi ido da ido, ko kuma da ya saukan maka da wasu abubuwa daga sama. Ina fata muna bin karatun. To shine Allah yake cewa da mun so, da mun ga dama, sai mu sanya ma kowace alƙarya cewa ga mai gargaɗin wannan alƙarya ɗin, ai rasulan mukhawwifan, ya zamo suna da manzo mai tsoratar da su. Walakin sai dai ja'alnaka kafatan linnasi rasulan, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun sanya ka ka zamo manzo ga dukkan talikai baki ɗaya, da mutum da aljani, kai manzonsa ne, kai annabinsa ne. Kai ba annabin Larabawa ba ne kawai, kai ba annabin mutanen Makka ba ne kawai, kai ba annabi ne wanda yake na zamaninka ba kawai. A'a, aikenka yana nan har abada, har tashin alkiyama. Saboda haka ina waɗanda suke cewa wai musulunci na Larabawa ne, wai musulunci na Hausawa ne, ko na Fulani ne, ko na Yarbawa ne, ko na Ibo ne? Duka musulunci na kowa da kowa ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce ya manzon Allah, ba mu aiko ka ba sai dai zuwa ga dukkan talikai, dukkan mutane baki ɗaya. Sai dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Ma'ana da sun san rahamar da Allah ya aiko annabi da shi zuwa gare mu gaba ɗaya, da sun yi imani da shi. Babu wanda zai yarda a bar shi baya. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Saboda haka muka aiko ka a matsayin annabi kuma manzo ga dukkan talikai baki ɗaya, likai ya kuna thawabul, wato ma'ana don ya zamo ladanka da kuma karamarka ta game kowa da komai. Allahu akbar. Kenan duk wanda ya rayu daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya ƙi yin imani da annabi, to annabi annabinsa ne. Kuma sai Allah ya ba wa annabi darajar isar da saƙo zuwa gare shi. Wannan babbar magana ce. To a sai ba banza ba, dole su gabaci annabi, dole su yi gaba da baƙin ciki da hasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin annabawan da suka gabata babu wanda Allah ya mishi wannan sai wa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi sai mu ji Allah yana cewa walaqad ataina nuhan ila qaumihi wa ila thamuda akhahum salihah wa ila adun akhahum huda Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. Haka Allah yake faɗi. Duk wani annabi sai ka ji Allah ce mun aiko shi ne zuwa gurin mutanensa, mun aiko shi ne zuwa gurin jama'arsa, mun aiko shi ne zuwa ga kaza da kaza. Amma shi da aka tashi aiko shi fa duk duniya ne gaba ɗaya. To a sai kaga dole waɗanda suke tinƙaho da asali alhali ba su yi imani ba su yi gaba da kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don shi ne aka aiko zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kuma sai Allah ya yi wa wannan al'umma wato baiwa da shi, sai ya zama su kuma waɗanda suke ƙyashin wannan al'ummar suke gaba da al'ummar da annabin al'umma ɗin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka shi Allah ya ga dama ya aiko ga duk duniya ba tare da an gutsutsura cewa wannan gari ga annabinsu wannan ga nasu ba. Allah ya ce fala tu'il kafirin, dan haka kada ka bi kafirai irin su Abu Jahal da jama'arsa da abin da suke umurtanka cewa wato ainihin araba shugabanci na ainihin annabta, ayi dialogue, waddu law tudhinu fayudhinun, ku sassauto. Sun ga musulunci ya karɓi duniya gaba ɗaya, sun ga musulunci yana cin duniya tun daga gefensa har zuwa tsakiyarsa har zuwa ƙarshensa, yana wa duniya naɗin tabarma, zai gama da duniya gaba ɗaya. Sai suka ce to tunda abin fa ba na yi ba ne, duk yi hanyar da za su bi su yaƙe shi sun bi, babu nasara. Da haka sai suka zo da dabara cewa to tunda haka ne, ai kai ɗan ɗan uwanmu ne, kuma mun san ka kai mai gaskiya ne, don haka abin da ka zo da shi ko da ba mu yi imani da shi ba, a yi adashe. Yau ka zo gurin bautanmu, mu ma in kana naka mu je. Kaga kowa kenan yana ƙaunar ɗan uwansa. To wai shi ake so a yi mana yanzu. Kwangilar ta kare, an gano su, wallahi ba zai yiwu ba. Wai yaushe ne aka samu kuskure balle a zo a sasanta? Yaushe aka samu saɓani balle a sasanta? Akwai saɓani a cikin addinin Allah? Akwai wani kuskure da aka gano saboda ya yi tsanani bari a sassauto shi don ya yi wa kowa daɗi, akwai shi? Ba mu yadda da wannan ba. Wai jama'a, me yasa abin da bai da asali ake matsawa sai an kawo shi? Anya ba wani abu a ƙasa? Anya ba wata manufa? Anya ba talla aka bayar ba? To wannan tallan yayi ƙasa, an yi barinsa, ba za a saya ba, a je a koma sabon shiri kuma, ai ba za a yi nasara ba. Wallahi yan uwa musulmi, in ka ji ana yabon mutum saboda ya iya wa'azi ko kuma yana wa mutane wasu abubuwa, watakila bai taɓo tauhidi ba ne. Inda za ka yi wa'azinka kullum kana wa'azi ne akan aure, kaga dai mu'amala ce a hawalu shaksiya, to za ka ji duk sanda ka taɓo ɓangaren mata, maza za su yaba maka, za su so wa'azinka. Haka nan duk lokacin da ka taɓo ɓangaren maza, mata za su ce kai malamin nan ya iya wa'azi, yau ya caccake su. Haka nan in ka tsaya akan ibada ko sallah misali da sauransu, to nan ma dai watakila wasu ba za su yi fushi da kai ba. Amma wallahi yayin da duk ka tsayo akan tauhidi kuma kake gwagwarmaya da wa'azin tauhidi, to ka gina wa kanka gammo na ɗaukan abin da magabata suka ɗauka, don abin da ya ci su ko ya same su kai ba zai ƙyale ka ba. Kuma duniyar kenan tun farkonta har yanzu har nan gaba har a tashi, rigima ce, jayayya ce tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda haka in aka fito da dialogue ko wani interfaith ko aka fito da wani abu dai na haɗin kai, to daga nan kuma za ka ga ana cewa to shikenan, ai yanzu an samu yadda ake so. To yanzu 'yan uwa musulmi, in dai har rayuwar mutane zai kasance ko za ta kasance a duniya wai abin da Allah ya saukar shi za a nemi a yi wani tattaunawa a kai, ai tattaunawa kan za mu gani a gaba. Ai wa'azi, a ja hankalin mutane, a gaya musu gaskiya. Idan suna da tambaya babu laifi, A zo a zauna a tattauna. Sannan kuma idan suna jayayyar da ta wuce hankali ne, to Allah ya gaya mana a cikin suratu Ali Imrana cewa qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu Saboda haka shikenan, wannan shine dialogue din, shine hiwar din.
illa Allah.
Allah ya ce ka gaya wa mutanen littafi cewa ku taho, da mu da ku duk gaba ɗaya mu taho mu zauna, abinda za mu daidaita a kai kalma ce guda ɗaya kawai, ai ba sai ta kai guda biyu ba. Mu mu yadda, dama mu mun yadda, amma kuma ku yadda da cewa Allah shi kaɗai ne abin bautanmu. To daga nan kuma shikenan ba wata damuwa, mu da ku mu zauna a kasuwa guda, mu ci kasuwa guda, a gari guda, ba cuta ba cutarwa, ƙasa guda, haka Allah ya haɗa mu. Wani ma za ka samu gidan akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, kuma ana zaune lafiya. Kaga wannan, in ka san matsayinka, ka san addininka, ka san karantarwa addininka, ba za ka cutar da ɗan uwanka ba ko da ba musulmi ba ne. Amma a zo ana yaudarar mutane, a yi musu kule a buhu. Amin. Kyanwa ce fa take yayyaga jikin mutane, sai aka sa ta a cikin buhu, aka zo aka saka muku ita, ko kuma damisa, ai gara kyanwa karama ce ita, aka dunkula muku damisa a cikin buhu, aka zo aka saka muku da ita a masallaci, sai da kuka yi ruku'u kawai sai ta fita. Ya za ka ga gudu da bata sallah? To wai haka ake so a yi wa al'umma, wai kuma har yanzu wai ba su gano hakan ba. To wai jama'a, in babu wani abu, me ya kawo wani abu ne? In ba wani abu a ƙasa, me yasa ake matsawa sai an yi wannan abun? Allah ya sauwaƙe. Ai alhamdulillahi, duk musulmi ya san tarihin musulunci gwargwadon hali, ya san tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zama da waɗanda ba musulmi ba, bai cutar da su ba, ba su cutar da shi ba, ya ba su haƙoƙinsu. Waɗanda suka nemi cutar da shi kuma Allah ya yi maganin su tun a wancan lokaci. Bai tilasta musu ba, bai yaƙe su ba, su da kansu mu'amalar da yake yi kyakkyawa ta sa duk suka bar abin da suke suka dawo suka musulunta. To amma yau sai gashi an raba kwangilan kashi-kashi, wasu an ba su kwangilan na ƙabilanci ne, su rinka kiran ƙabila kaza da kowa da kowa daga cikin wannan ƙabilan su zauna. To wai masu yin wannan abin da suke cewa su musulmai ne, ai mun faɗa cewa ba musulmai ba ne, har sun yi mana raddi. To in ke musulma ce, mu dai mun sani duk wanda ya kira akan ayi kabilanci tsinannen Allah ne, kuma bai tare da annabi. Duk wanda ya faɗa akan kabilanci ko aka kashe shi akan akan kabilanci bai tare da annabi. Kuma ga hadisi nan ingantacce, kuma ga ayan alkur'ani ya tabbatar da cewa dukkanmu gaba ɗaya abu guda ne, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah a cikinmu. Mun karanta wannan. Me naki a duniya baki da aiki sai zagin masu mutunci da daraja, in ba aikoki aka yi ba? Allah da ya sauke. Wato musulunci ya hana faɗin wasu maganganu wallahi. Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana imaninmu. To saboda haka Allah ya ce wajahidhum bihi, kuma ka yaƙe su da shi. Wani irin yaƙi? Shine kai musu wa'azi da alƙur'ani, ka nuna musu alƙur'ani, ka nuna musu babu adashin addini a cikin alƙur'ani. Jihadan kabira, jihadi wanda yake babba shine kuma da takobi in abu ya kai inda ya kai. Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya ji kan sarkin musulmi Muhammad Bello, Allah ka ji kan maluman sunna su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi waɗanda suka yi jihadi da iliminsu. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris waɗanda suka yi jihadi da iliminsu. Allah ka taimaki Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan malaman Ahlus sunna da shugabanninsu a ko'ina suke a Najeriya. Wallahi ƴan uwa musulmi, ba don arziki da Allah ya mana da wannan ƙungiya ba, da yau mutum zai zo ya zagi annabi ma ya ce shi ai kawai wannan ra'ayinsa ne, kuma ya sha. Wai jama'a, idan aka fara zagin magabata waɗanda suka yi wa addinin musulunci aiki na kusa da mu, in an gama da su kuma ina za a yi? Gaba za a ƙara, gaba za a ƙara. Allah ya sauke.
Don haka muna ta faɗa kuma muna ta gaya muku, wannan abin da kuke ba inda zai kai ku, shirme kuke yi, za ku wahala ne kuma za a gano ku, kuma husumar da kuke nema ku haɗa tsakanin ƙabilu, Allah ba zai ba ku nasara ba. Idan kuna maganan ta'addanci ko wata matsala, babu wata ƙabila, mu ɗauki magana akan Boko Haram da ya fara faruwa a yankin arewa maso gabas. Shin mutanen jihar Borno akwai wanda ya fi su shan bala'i da musiban Boko Haram ne? Da mutanen jihar Yobe da wani yanki na nan Adamawa? To waɗanda ake kidnapping ɗinsu, ake ƙwace dabbobinsu da sauransu, akwai waɗanda suka kai Fulani shiga wannan wahalar ne? Amma ana nema a raina mutane hankali. Allah ya sawwake. Don kuna kawo ƙwayoyi kuna ba wa mutane suna aikin da ba daidai ba, kuma ku koma ku ce wai su ne ba mutanen kirki ba. Allah ya sawwake. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa,
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Na'am.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Har yanzu ga wasu alamomi wanda duk mai hankali zai ƙara gane wato kaɗaituwar Allah mahalicci. Allah ya ce, wa huwa alladhi, Allah shine wannan da marajal baharaini, wanda ya haɗa ainihin koguna guda biyu, wato ma'ana ya aiko waɗannan kogunan. Hada azbun furatun, shi wannan kogin gashi nan ruwan cikinsa mai daɗi ne, ga daɗin sha, babu zartsi tare da shi. Wa hada milhun ujaj, wannan kuma mai tsananin zartsi ne wanda yake da cike da kanwa-kanwa ko gishiri-gishiri a cikinsa. Allah ya ce waje ala bainahuma, kuma Allah ya sanya tsakanin waɗannan koguna guda biyu na ainihin wato gishiri da wanda yake mai daɗi, barzakhan, ya sanya ainihin wani shamaki, ya sanya wata kariya, wa hijiran mahajura, da kuma ainihin wato kariya wanda yake mai karewa. Babu yadda za a yi ka ɗebi ruwan wannan ka zuba a cikin wannan, sai ruwan ya dawo inda ka dawo ka ɗebo shi ka kai shi. Wa'annan suna nan da yawa. Ko nan jihar Kogi in ka dubi, shi yasa ake ce musu confluence state ai. River Benue da River Niger ba a nan suka haɗu ba a Lokoja? To haka nan in ka tafi Sudan, idan ka tafi wani gari ana ce masa Jarin Nabi, sunan garin kenan. A kafin ka je garin akwai wani guri haka, Blue Nile ne da White Nile suka haɗu. Wani ruwan a cikinsu kogi ɗaya ne, idan ka ɗiba ba za ka iya sha ba, sai ka ji kamar zai tsinke ma harshenka. Amma ɗaya daga cikinsu kuma yana da daɗin sha, gashi fari ne, wannan kuma za ka gan shi kamar bulu-bulu haka. Wannan ya fito a Egypt su Ethiopia inda ake rigiman dam ɗin da ake ginawa. Wannan kuma ya fito Uganda ya gangara kuma zuwa sauran gurare. To saboda haka su kuma su ma ɗanɗanon akwai bambanci. Sannan inda za ka ɗiba ko da hannunka ne, ka ɗebi ruwan wannan kogin kai watsa a cikin wannan, insha Allah kana tsaye a gurin ba za ka bar gurin ba sai ya dawo inda ka ɗebo shi ɗin, sai ya dawo inda ka ɗeba da farko tuntuni. Kun ga duk wannan aikin waye? Aikin Allah ne. Don me? Don mu ƙara sanin matsayinsa, mu kaɗaita shi da bauta, kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta. Amma ba kowa yake ganewa ba, sai wa? Sai mai hankali, sai wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, shine zai gane ayar Allah kuma ayar ta ƙara masa imani. Allah ka sa ayoyinka su kare mu da imani. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a wahada milhun ujajun. Allah ya ce, a menene gaba? Wa huwa alladhi.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Har yanzu ga wata alama da za mu ƙara gane Allah shine makaɗaici. Don me? Don mu yi imani da shi. Allah ya ce huwa alladhi, shine wannan da khalaqa minal ma'i basharan, wanda ya halicci mutum daga ainihin ruwa. Ai daga ruwan namiji Da kuma ruwan mace, ma'ana maniyin namiji da kuma maniyin mace. Allah ya gaya mana cewa falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi tarai innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Allah ya ce falyanzur al-insan, mutum yayi duba mana, mimma khuliq, shin da me aka halice shi ne yake takama, yake gwada cewa shi yafi kowa? Eh, Allah ce khuliqa min ma'in dafiq, ai an halitta mutum ne daga wani ruwa wanda yake mai tunkudan juna. Mafitar maniyin namiji da mafitar maniyin, wato da mafitar fitsari, ai duk mafita guda ne, amma fitan mani ɗaya ne da fitan fitsari. Fitsari yana fitowa ne gaba ɗaya, maniyi fa bai kai fitsari yawa ba, amma tsartuwa yake yi, yana ɗunguzan juna ne. To da wannan aka halicci mutum, min baini sulbi wa tara'ib, wanda na namiji shi ruwan namiji yana fitowa ne tsakanin ainihin wato lakansa, ƙugunsa, bayansa. Ita kuma na mace daga tsakanin kirazanta, tsakanin nonnanta, a nan ruwansu yake fita, sai Allah Maɗaukakin sarki ya cakuɗa ruwan ya yi halitta da shi. To shine Allah yake gaya mana cewa shine wanda ya halicci ainihin mutum daga ruwa, faja'alahu, sai Allah ya sanya shi mutum ɗin nasaban, wato ma'ana ya sanya shi dangi kaza, ɗan gida kaza, asalinsu kaza ne, wasu hira, kuma ya sanya shi ainihin wato surkuntaka, yana auren 'yar gidan wane, ƙabilar suwa ne, dangin suwa ne. Don haka sai aka sake cakuduwa kuma can an cakuɗa da ruwan mace da ruwan namiji aka yi halitta ko? Sai na ainihin wato darajar uba ta rinjaya, ko da a ce ƙabilansa kaza ne, ƙabilar mahaifin daban, ƙabilar mahaifiyar daban, to za a fasara shi da ainihin ƙabilar babansa ne, don na uban shi ya fi rinjaye. Don haka kaga ya fito bayan an cakuɗa, sannan kuma rayuwarsa ta yi tsawo har ya kai ga za a sake gaurayuwa kuma ta ina? Ta wajen aure. Ɗan ƙabila kaza ya aure ‘yar ƙabila kaza, an sake gaurayuwa, an sake haɗuwa. Waye wannan? Allah. Don me? Don mu ƙara gane matsayinsa da kaɗaituwarsa, mu kaɗaita shi da bauta. Allah ka ƙara mana imani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa kana rabbuka, kuma Ubangijinka ya kasance qadiran, mai iko ne akan yin haka. Allah mai iko ne akan yin haka. Dole ne Allah ya haɗa ka abin nan surkuntaka da 'yar garinku, sai ya haɗa ka da 'yar wata ƙabila ko 'yar wata ƙasa ma. Wa ya ga dama ya yi haka? Allah. Ko kuma shin mutum yana ƙarami ya san matar da zai aura? Ya san 'yar gidan suwa zai aura? 'Yar wa zai aura? Wallahi bai sani ba. Allah ne wanda yake da iko ya zaɓa masa matar da zai aura, kuma ya ƙaddara cewa za su yi abin nan surkuntaka gidan wane da gidan wane, ko kuma shi sirkin wane ne, ko kuma wane sirkinsa ne. Ba mai ikon wannan sai Allah. Duka wannan 'yan uwa musulmi wato abubuwa ne na lura wanda duk mai hankali ya kamata ya lura da su kuma ya ɗabbaka su cikin aikinsa. Na'am. To lokaci yayi. To da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. ‘Yan uwa musulmi, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara ba da kariya da tsaro ga wannan addini na musulunci. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, duk wanda ke neman kawo husuma ta hanyar ƙabilanci a Najeriya, ya Allah karka ba shi nasara. Ya Allah, duk wanda ke neman kawo husuma a Najeriya ta hanyar ainihin wato siyasa, Allah kada ka ba shi nasara. Ya Allah, duk wanda ke neman kawo tashin hankali da husuma da rashin zaman lafiya a wannan ƙasa ta hanyar dabararsa ya sai da mutane ya karɓi kuɗi, ya Allah karka ba shi nasara da shi da iyayen gidan nasa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ciyar da mu gaba. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Ga littafinka muna karantawa a cikin waɗannan kwanuka masu daraja na ƙarshen Ramadana. Ya Allah, ka yi mana abin da ba mu zata ba na alkhairin duniya da lahira. Ya Allah, ka hana mu ganin bakin cikin duniya da lahira.
Ya Allah, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana iyalanmu, ka tsare mana shugabanninmu na ƙwarai. Allah, ka ƙaro mana arziki da wadata, ka amintar da mu daga dukkan sharri da masu sharri, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mana ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a shi shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayya Abuja, kuma sarkin malaman Duguri, wakilin malaman jihar Bauchi, a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, da shi da Alarama Hafiz Muhammad Zakariya, Allah ya saka da alkhairi. Wayannan ayoyi da malam ya karanta mana, ya mana bayanansu, to muna fata Allah madaukin sarki ya zaunar da su a cikin zukatanmu, Allah ya kara mana fahimta kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. To bayan haka ana sanar da shugabanni gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 9 za mu sake haɗuwa a nan, za mu raka malam, akwai inda zai kai ziyara wasu muhimman wurare ƙarfe 9 in Allah ya kai mu. Saboda haka ana sanar da dukkan shugabanni wanda suke nan da kuma wanda ma ba sa nan, a sanar da su. Sa'annan kuma kamar yadda wannan tafsiri yake gudana, insha Allah ranar 26 za a rufe wannan tafsiri da yamma ƙarfe 4 in Allah ya kai mu. Allahu akbar! Da ana tunanin za a fara azumi, za a fara tafsiri, gashi ana lissafa saura kwanaki kaɗan. To muna addu'a waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu a waɗannan kwanuka cikin shugabanninmu, manyan malumanmu da 'yan uwanmu maza da mata, yayu da kanne, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Kuma muna ma malam addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya bukatu na alkhairi, abin da aka sa a gaba Allah ya ba da gagarumar nasara. Yawwa, sa'annan kuma kwamitin gudanar da wannan tafsiri da shugabanni na jiha, in an yi sallan isha'i kafin a fara tafsiri akwai gajeruwar tattaunawa da za a yi, wanda ana bukatan kowa ya halarci wannan masallaci gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Babban bukatun mu shine ka tseratar da mu daga azabar ka ta wuta, da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu da surukan mu baki ɗaya. Allah ka sanya mu aljanna ka ta Firdausi, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata. Allah ka tsare mana imanin mu, ka hana mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa. Allah ka tsare mu, ka hana aikata aiki na riya. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya, Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. Bayin Allah suke neman addu'o'i, wanda suka ambata, wanda ma ba su ambata ba, Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya. Akwai shi darekta da ɗan kade da Malam Ibrahim Hukuma da Dr. Bawuro da shugaban ƙungiya da shi da mataimakinsa, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Allah muna roƙonka, akwai wanda za su rubuta jarabawa ko suka rubuta, Allah ka ba da nasara a ciki. Allah muna roƙonka ka mana taimako, ka mana buɗe ta inda ba ma zato ba ma tsammani.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka tsare mu, ka hana mu yin abin kunya duniya da lahira. Malumanmu da suka karantar da mu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Bai samu dace.